Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da fatan muna lafiya. Ya yanayi kuma na canjin iska? Sanyi ya shigo. To Allah ya ba mu wucewa lafiya. To yau ma gani da wani sabon labarin kamar da yadda muka saba, amma kafin na tsinduma ga labari ko kuma in gabatar muku da labari, ina so mika ɗimbin godiyata ga abokan hira waɗanda suke garuruwa daban-daban da suka nuna min ƙauna wajen siyan kayanmu na sirrin tsirrai. Na gode, na gode, na gode, Allah ya bar ƙauna. Ina matuƙar alfahari da ku. Wannan labarin da zan karanto sadaukarwa ne kaco kan ga Aljannat Ahmad, masoyiyar abokiyar hira mai bibiyar labarai na kuma mai bibiyar duk wani abubuwa da nake yi. Na gode ƙwarai da yadda kika zuba min ciniki, kuma biki tsaya a nan ba, kacokan kika ɗauki kayana na sirrin tsirrai kika ɗora su a jirgi suka keta hazo zuwa birnin Ikko. Na gode, duk wanda ma yake siyan kayana, ina godiya, Allah ya bar ƙauna. To, yanzu za mu tsunduma cikin labari mai suna Huriya. Huriya suna ne na mutum ko in ce mace. Ma'anar sunan ne dai ban zurfafa bincike a kai ba, amma daga baya za mu nemo shi insha Allah. Huriya wallafar Khadija Candy ne? Kun san Khadija Candy tawa ce, ni ma tata ce. Alherin Allah ya kai miki sista a duk inda kike. Ubangiji ya cika rayuwarki da albarka ya sa ki gama lafiya. Kun san Khadija Candy ba ta kawo mana labari barkatai, sai wanda yake kunshe da wasu ma'anoni, nishaɗi, ban tausayi, ban dariya. To wannan karan ma, labarin nata ta yi tsokaci kamar haka, inda take cewa wannan labarin wata rayuwa ce za mu taɓa ta Hausawa, wani ɓangare na ƙalubale da yara suke fuskanta a gidan iyayensu, tun farkon tashi har girma. Wani abu ne da na daɗe ina hangowa a rayuwa, kuma na daɗe ina kishin son rubuta shi. To, yanzu Allah ya nufa, ta rubuto, da fatan za ku tattaro, ku matso, ku zo mu ji me yake ƙunshe da shi. Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na ɗaya. Babban gidan sama ne mai ɗauke da ɓangare biyar, na farko da na biyu zuwa na uku da huɗu suna fuskantar babban gate ɗin gidan, yayin da ɗayan wanda shine na biyar yake dama da ɓangarorin guda huɗu. Dukkanin ɓangaren suna da ɗan ƙaramin gate da za ka iya hango wanda zai shiga ko ya fita. Haka zalika kowane ɓangare yana da gurin ajiye mota kamar uku, sai kuma ɗan ƙaramin filin da za a iya wata hidima idan da buƙata. An ƙawata kowace mashiga ta ɓangarorin da fulawoyi na kasko. A kowane ɓangare akwai kujera da aka tanada domin hutawa ko shan iska. Babba haraba gidan wani ƙaton fili ne da za ka iya gina ƙananan gidaje huɗu ko biyar. Kowace kusurwa da gini na jikin gidan an dasa masa dogayen itatuwa. Tsakar compound ɗin kuma an yi masa rawul da flowers. Ko masu gadin gidan kaɗai ka kalla, ka san ba ƙananan kuɗi suke samu ba. Balle kuma ka sauke idonka akan manyan motocin da aka jere a haraba da aka tanada domin aje motocin alfarma. Bayan mota biyu, wasu ɗaya, wasu uku, da suke aje a kowane ɓangare uku da suke gidan. End of discussion shi ne sunan da mafi akasarin jama'ar unguwar suke kiran gidan da shi. Ba unguwar Millionaires Quarters kawai ba, kusan duk wanda yake cikin garin Gusau ya san gidan Alhaji Haruna mai yadi. Saboda yadda jama'a suke yawan labarin gidan da ba kasafai ake samunsa a garin Gusau ba. Kasancewar ba kowa ke damuwa ya gina gida mai kyau da fasali kamar yadda shi ya zaɓi ya bayyana nashi arzikin a fili ba. A cikin ɓangare huɗun da suke gidan, uku su ne suke ɗauke da iyalai, yayin da ɗayan ya bambanta da saura kuma ya kasance na Alhaji Haruna mai yadi. Ɓangaren farko na Hajiya Kaltuma ne, uwar gida ran gida, wato uwar gidan Alhaji Haruna a yanzu. Sai mai bi mata Hajiya Nafisa da ake kira da Momi. Sai ta ukunsu wadda ta zama turmin tsakar gida, Hausawa suka ce shalugudan mahasada, wato Hajiya Iyami, wadda ake kira da Amma. Ɗaya ɓangaren wanda shine cikon na huɗun, ɓangare ne da ba a taɓa zama a cikinsa ba. Kasancewar matansa uku ne a yanzu, saɓanin huɗun da ya ci burin yi. A kowane ɓangare akwai ɗakin yara na maza daban na mata daban. Akwai sitrum har biyu, ƙarami da babba. Sai ɗakunan kwanan kowace mace da ke ɗauke da manyan furnitures na alfarma. Dukkanin furnitures ɗin ɓangarorin iri ɗaya ne, sai dai kalar da ta bambanta. Na ɗakin Hajiya Kaltuma jajaye ne, tun daga kan kayan ɗaki, kujeru har zuwa labulaye. Sai dai an yi masa ado da ratsin golden, hakan ya ƙara musu kyau. Gashi yaranta na taya ta gyaran ɓangarenta. Kasancewarsu 'yan mata masu wayo da son kwalliya, domin 'yan matanta huɗu.
Ummu Kulthum, wadda ta ci sunan mahaifiyarsa ake kiranta da Mama, sai mai binta Umm Salma, Ummul Khair, da kuma ‘'yar auta Ummu Ruman. Sai dai dukansu suna bin bayan babban ɗanta Yassar ne da ya kasance namiji ɗaya tilo a ‘ya'yanta. Ɓangaren Hajiya Nafisa kuma, wato Momi, ta ƙawata nata ɓangaren ne da ash color. Labulayenta farare ne kaɗai suka bambanta da Turkish cushion ɗin da suke falon. Ita ma tana da ‘ya'ya uku, mazanta biyu, Musib, Miwan, sai auta mace, Namara. A ɗaya ɓangaren kuma, wanda ya kasance na Hajiya Iyami, wato Amma, ya fita daban da sauran ɗakunan, domin komai nata na ɗaki da falo fari ne sal, irin farin nan mai kyau da burge idon mai kallo. Duk da kasancewar nata yaran ƙanana ne, Huriya, sai mai binta Hamad, sai kuma cikin da take ɗauke da shi a yanzu. Ita ce ƙarama a cikin matansa. Kana kallon Alhaji Haruna, ka kalle ta, ka san ya kusa haihuwarta, ko ma a ce ya haifi kamar ta. Bayan waɗannan iyalai, Alhaji Haruna mai yadi yana da wata yadda ya haifa da matarsa ta farko mai suna Maryama. Sun yi zama a tare a lokacin da yake amsa sunansa na Haruna mai yadi. Kusan duk wata wahala da faɗi tashin rayuwa tare suka yi da ita. Kamin daga bisani ya auro Hajiya Kaltume, wadda ita ce uwar gida a yanzu, sakamakon rasuwar da uwar ‘yarsa ta farko ta yi, wato Safina, wadda take a gidan aurenta a yanzu. Sai dai kulawarta da mijinta duk yana ƙarƙashin mahaifinta ne. Abin da Hausawa ke cewa ka sayar da akuya ta da tana ci maka danga. Domin an aurar da ita ne ga talaka, kuma a lokacin da mahaifinta yake talaka, kamun arziki ya buɗe masa. Hakan ya sa a yanzu gidansa ya cika da 'ya'yan 'yan uwansa da na 'yan uwan matansa. Daga uwar gidansa mai rasuwa, Maryam, har Hajiya Kaltume, irin matan nan ne da ake cewa auren fari, auren talauci. Ya aure su tun kamin ya arziki ba tare da duba kyan halitta ba. Kyan hali dai abu ne da yake a bayyane, domin uwar gidansa ta farko ko kuma uwar gidansa ta yanzu ba sa ga maciji da juna. Ba su da aiki sai yawan fitina da faɗa da juna, har Allah ya ɗauki rayuwar Maryamu. Arziki kashi, in ji Hausawa. Bayan rasuwarta ne Haruna Mai Yadi ya fara samun ɗaukaka, ƙofofin arziki suka buɗe masa gabas da yamma. A cikin lokacin ne auro Hajiya Nafisa, ‘yar mai gidansa. Kasancewarsa mutum ne da ba shi da ra'ayin zama da mace ɗaya. Ba laifi, tana da nata kyau, kuma ya ɗauko mace ‘yar gidan mutunci da karamci. Sai dai ko kaɗan albasa ba ta yi halin ruwa ba, domin tana zuwa gidansa ta fara masa gorin arziki. Duba da nata mahaifin ya ninka Alhaji Haruna Mai Yadi kuɗi ko ta ina. A lokacin da ya auro ta, nasu arzikin bai kai kamar yanzu ba. Abu kaɗan idan aka taɓa, sai ta ce ita ‘yar Alhaji Garba kuɗi ƙasa ce. Hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke yawan haɗa ta faɗa da Hajiya Kaltume da kuma mijinta Alhaji Haruna. Domin tana yi wa Hajiya Kaltume goron arziki, Hajiya Kaltume kuma tana mata goron an ga mijinta da kuɗi an aure. Ta ɓangaren Alhaji Haruna kuma baya sha da daɗi a hannunta, domin so take komai sai ya bambanta mata da Hajiya Kaltume, saboda ita ‘yar masu hannu da maiƙo ce. Shi kuma a gurinsa yana ganin hakan kamar rashin adalci ne, kuma bai yadda ya aikata abin da zai hana shi zaman lafiya bayan mutuwarsa ba. A haka dai aka yi ta zaman da daɗi ba daɗi, har Allah ya ƙara masa buɗi, ya tashi daga Alhaji Haruna mai yadi zuwa Alhaji Haruna mai motoci. Duk wanda yake garin Gusau ya san Mai Yadi Motors a ciki da wajen Zamfara, domin babban kamfani ne mai kawo manyan motoci na zamani. Ba a iya nan ya tsaya ba, ya raba hannu ta ɓangaren shigo da kayan masarufi da gine-gine na zamani a garin Gusau, Kaduna da kuma Abuja. A lokacin da ya zama cikakken mai kuɗi ne, Hajiya Kaltuma ta nemi ɗaukar masu yi mata hidima ta komai a gidan miji, domin momi da nata masu aikin ta zo tun daga gidansu, tsabar nuna isa da gata. Sai dai ko kaɗan, surukarta kuma mahaifiyar Alhaji Haruna Mai Yadi ba ta so haka ba, wato Hajiya Binta. Hajiya Kaltuma har momi ba su saurare ta ba saboda rashin ganin ƙimarta da girmanta. Ita ma kuma tana taka tsantsan da matan ɗan nata, gudun kar su ce ta shige masa hanci, domin mace ce mai gudun fushi da ƙiyayyar zuciyar kowa. Wannan ya sa lokacin da Allah ya buɗa masa, ta nemi ya yi mata nata gidan daban. Ta zauna tare da nata 'ya'yan da kuma jikoki idan sun zo. Bilkisu ce farkon mai aikin da aka fara kawowa gidan a ɓangaren Hajiya Kaltume. Bilkisu yarinya ce mai tsafta da iya aiki, ga fara'a da son aiki. Hakan yasa Hajiya Kaltume ta riƙe ta da kyau, ta sakar mata ragamar komai, ciki har da kula da 'ya'yanta da kuma girka abincin mijinta. Daga lokacin da ta karɓi girki, komai ya canza, ko yaranta sai da suka yaba da canjin da aka samu. Domin Bilkisu wadda aka yi wa inkiya da Iyami, tun tashinta yarinya ce 'yar zamani da ta san kan kalolin girki da ɗanɗanansu. Shi kansa Alhaji Haruna sai da ya yaba da girkin sabuwar mai aikin tasu.
Tun ma kamin ya ƙyalla idonsa a kanta. A lokacin da idonsa suka yi arba da ita kuma, sai ƙimarta da kwarjininta suka ƙaru a idonsa. Kasancewarta kyakkyawa mai ƙuruciya fiye da matansa, ga jiki daidai, ba mai ƙiba ba da baƙi kamar Hajiya Kaltume. Fara, doguwa ba guntuwa ba da ƙiba kamar Momi. Jikinta bai yi yawa ba kuma bai yi kaɗan ba. ‘Yar ɓulɓul da ita. Haskenta mai kyau ne, dama ba ta samun hutu da jin daɗi. Ga tarbiyya da girmamawa, idan za ta gaishe shi sai ta je har ƙasa. Idan ya bata abu ta sa hannu biyu ta karɓa, da haka ta fara siya zuciyarsa har ta kai ya fara ninka albashinta, kamin ya fara nuna mata alama. Daga baya kuma ya fito fili ya faɗa mata burinsa bayan ya san komai a kanta. Tsoron Hajiya Kaltuma da duba matsayin arzikinsa da nata ba ɗaya ba, ya karya mata gwiwa gurin amsar buƙatar da ya zo mata da ita. Sai dai kuma rabo idan ya rantse dole ne sai ya afku. Rabon samun Huriya da Hamad da kuma ƙaramin cikin da ke jikinta a yanzu, ya sa Alhaji Haruna ya nasarar lura da ita cewar tana cikin matan da yake so, tare da nuna mata shi ma a dacen talaka ne kamar ita, kuma a yanzu zai tare duk wata ƙura da za ta taso. Kwaɗayi irin na talaka, ya leƙa gidan mai arziki da kuma burin son taimakon iyaye da samun rayuwar jin daɗi, ya sa Iyamu ta amince da buƙatar Alhaji Haruna. Sai aka shirya auren a ɓoye, sai bayan da Hajiya Kaltuma ta tafi Umara, sannan aka ɗaura auren. Amarya ta tare da mahaifiyarsa Hajiya Binta. Daga lokacin ne sunanta ya tashi daga Iyami, wanda ta taso da shi tun ƙuruciya, ya koma Amma. Domin a lokacin ta wuce ‘ya'yansa su kira ta da sunan Iyami, dole suka sakaya saboda mahaifinsu. A lokacin da Hajiya Kaltuma ta dawo, sai zaman lafiya ya gagari Ammi da mijinta saboda fitina irin ta Hajiya Kaltume da gori da wulaƙanci, saboda tana ganin ‘yar aikinta ce. Ga Momi ma da take ganin kamar ita aka yi wa kishiya bata raga mata ba. Ba ita kaɗai ba, kusan duk wanda ya san ta yi aiki a gidan kuma ya ji ta aure mai gidan, zai jefe ta da kalmar cin amana. Wannan abu ya taɓa ta matuƙa, sai dai samun Hajiya Binta, wato mahaifiyar Alhaji Haruna, ya wanke mata rabin damuwarta, domin tana son ta fiye da yadda take son abokan zamanta, Hajiya Kaltuma da Momi. Domin Amma tana yi mata biyayya gwargwadon hali, ta ɗauke ta kamar uwa da ta haife ta. Ta riƙe ta da mutuncin da sauran matan suka gagari mata. Tana jin daɗin zama da ita, kafin Hajiya Kaltuma da Momi suka tada fitina wai sai dai ya haɗe su guri guda. Suna ganin kamar ita Iyamin da ya ware daban, ya haɗe da mahaifiyarsa, ya fi bata jin daɗi fiye da su. Hakan ya sa shi gina babban gida a unguwar Millionaires Quarters, cikin rukunin manyan gidajen da ake ta gasar ginawa a unguwa. Nashi gidan ya fita daban saboda kyau da tsarin da aka yi maƙatan gidan. Bayan haihuwar Huriya, Alhaji Haruna ya tare a gidan tare da iyalinsa. A lokacin Amma tana da tsohon cikin Hamad. Bayan tarewa gidan da wata ɗaya ta haifo ɗanta Hamad mai shekara 11 a yanzu. Tun daga lokacin kuma sai haihuwar ta mata shiru, tun tana damuwa har ta daina. Ta rungumi ‘ya'yanta biyu da Allah ya bata, Huriya da Hamad. Amma ba mace ce mai yawan shige-shige ba, wannan yasa a duk lokacin da aka ce ta nemi taimako sai ta ƙi. Domin bata san gurin wa za ta duka ta tara hannuwanta a bata magani ba, sai Allah. A yanzu kuma da Allah ya tashi bata haihuwa, sai ya kawo mata cikin na uku. Dama da ƙuruciyarta, a yanzu ne take cin nata lokacin, ba kamar abokan zamanta da mijinta da suka bata kusan shekaru 15 ba. Mijinta kuma ya bata kusan shekara 20. Domin ‘yarta ta farko Huriya, a yanzu tana da shekara 15 ne, a yayin da ita kuma take da shekaru 16 da aure a gidan Alhaji Haruna Mai Yadi, wanda shine mijinta na farko. Hajiya Kaltuma da Momi kuma, duka lasbon ɗinsu shekarunsu 17 ne a yanzu. Iyami ta sha wahala sosai a gurin abokan zamanta na makirci da tugu irin na kishiyoyi. Yarta Huriya kuma ta sha wahala ‘yan uwa wanda suke uba ɗaya tun tana ƙarama har girma. Suna yawan hantararta da gori, ga duka kamar ita ɗin ba ɗaya take da su ba. Huriya kyakkyawa ce sosai, irin kyan na mai matuƙar ɗaga hankalin wanda ya san kyau da sirrin kyau. Irin kyan da yake shiga cikin ido, ya afka a ƙwaƙwalwa, ya zauna a zuciyar mai yinsa. Irin kyan da idan ka kalle ta, sai ka sanar da zuciyarka tabbas tana da kyau. Irin kyan da sai baki ya ba wa ɗan uwansa labarin kyanta. Ko kaɗan bata ɗauko mahaifinta a baƙi da muni ba, domin duk wanda ya san Alhaji Haruna ya san ba kyakkyawa ba ne. Wasu har kirari suke masa da ba don kuɗi ba, sai dai bola. Shi yasa a lokacin da aka yi aurensa da Iyami, kowa yake cewa ta bi kuɗi, shi kuma ya bi kyau. Huriya mahaifiyarta ta ɗauko, sai dai ta ɗara mahaifiyarta ta kyau nesa ba kusa ba. Ta fi ta haske, ta fi ta komai. Hakan yasa ta fita daban, kamar ba 'yar gidan ba. Domin yaran Momi ma da suke da kyau, ba su kai Huriya kyau ba.
Balle kuma yaran Hajiya Kaltuma da suka ɗauko ta, wasu kuma suka biyo mahaifinsu. Ba laifi, suna da nasu kalar kyan, domin kowace halitta ta Allah kyakkyawa ce. Duk tarin kyau da haiba da Huriya take da shi, tana da wata larura da aka haife ta da ita, ta rashin gani. Ba ta iya tantance komai sai da gilashi. Idan babu gilashin ido a tare da ita, wato medical glasses, ba ta iya bambance fuskar kowa, sai dai ta yi amfani da murya. Tana iya ganin abin da ke gabanta ko gefenta, haka ma takan iya bambance mace ko namiji ta hanyar siffa da tufafin jiki. Sai dai ba za ta iya faɗar yadda fuskar take ba, domin dishi-dishi take gani. Kusan eyeglasses su ne rayuwarta, ba ta iya komai sai da shi. Idan ko yana idanta, tana ganin komai clear, kamar yadda kowa zai gani ko ma fiye da haka. Idan kuma babu, ba ta iya karatu, ba ta iya ganin kyau ko munin mutum. Hakan ya sa lokacin bacci kaɗai ke raba ta da gilashi. An nema mata magani har an gaji, amma babu sauƙi, babu alamarsa. Wani gurin ma a madadin samun sauƙi sai idon ya ƙara dishewa. Tsoron kar ta rasa ganin gaba ɗaya ya sa aka daina nema mata maganin. Alhaji Haruna ya sa likita ƙwararre ya duba idon nata, ya faɗi irin gilashin da zai dace da ita, mai kyau da tsada. Mahaifinta ya sa aka ƙera mata har guda biyar a lokaci ɗaya. Biyu daga cikin gilashin da mahaifinta ya sa aka ƙera mata su ne suke hannunta. Sauran ukun suna gurin yayanta Yassar, ya aje mata a ɓangare guda, kar su ɓata. Domin tasu ta zo ɗaya, shi kaɗai ne take jin sanyinsa a cikin 'ya'yan Hajiya Kaltume, yake santa da nuna mata kulawa tsakani da Allah, kamar ƙannansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Yassar ya fita daban, kusan ya fi saba da Huriya ma fiye da sauran yara da suke gidan. Yana sake mata fuska tana wasa da shi, kamar ita da shi ɗin abokan wasa ne. Idan yana gidan ba ta da hutu, ga tsokanata da yake yawan yi. Yassar yaro ne mai kamanta mutunci da gaskiya, domin yana ba wa Amma da Momi dukkanin girmansu, san baya biyo huɗuba da mahaifiyarsa take nuna masa. Bai taɓa yadda ya hau turbar da take ɗora shi ba. Munib da Miwan su ne kan gaba gurin taya Momi kishi dama da hagu, har sun fi ‘yar uwarsu mace taya mahaifiyarsu kishi. Wannan kenan, shimfiɗa da share fagen yadda labarin zai tafi. Labari ne mai ƙayatarwa da sarƙaƙiya da kuma ƙulla-ƙulla, sannan yana ɗauke da darasi na rayuwa. Allah dai ya sa mu amfana. To amin. Yanzu kuma labarin zai ɗora. Ta aje filet ɗin hannunta da sauri, ta zari tishu ta goge bakinta. Amma na tafi kan nai latti. Amma da ke ƙoƙarin jefa tawul a ruwa ta ce, kya ji da shi, kullum ke ce uwar ‘yan latti sai an jira ki. Ga ƙoƙari ga buga latti. Huriya ta ɗauki jakarta ta makaranta da sauri ta goya tare da ɗaukar lunchbox ɗinta, ta fice daga falon da gudu. Kamar za ta faɗa haka ta isa ɓangaren affanta sai haki take, kamar wadda aka yi yaƙin duniya tare da ita. Ta miƙa hannu jikin falon wundon kamar yadda sauran 'yan mata sa'anninta da ma waɗanda suka girme ta suke miƙa masa hannu. Suna karɓar ƙaramin Hollandia da cokulat da yake raba musu. Tana son karɓa, 'yan uwanta na ture ta tana yin baya, har sai da suka gama karɓa sannan ta samu ta karɓa daga gurin mahaifinta. Kyautar wani abinci ko abin sha a kowace safiyar ranakun mako, wani abu ne da ya saba yaransa da shi tun suna ƙanana. Na gode Affana, ta faɗi tana murmushin jin daɗi. Shi ma murmushi yana kallon kyakkyawar ‘yarsa, mai yawan yi masa godiya da nuna masa jin daɗinta a duk lokacin da ya musu kyauta, komai ƙanƙanta kyautar kuwa. Domin haka mahaifiyarta Amma ta koyar da ita. Kusan ita ce ƙarama a cikin ‘ya'yansa mata, a cikin maza kuma ƙananta Hammad ne ƙarami. ‘Ya'yansa na jini, amma sun fi sauran ‘ya'yansa godiya da yaba idan ya yi musu abu. Allah ya miki albarka Huriya, ga ladabi ga basira. Ta yi ‘yar siririyar dariya mai sauti. A fa haka uncle ɗinmu yake cewa, har da cewa wai akwai wata gasa da zan sake shiga. Da kyau, ni ma ya faɗa min haka, kuma ya ce wannan gasan ma mai tsoka ce. Suna kyautata zaton idan kika yi ta ɗaya, za su ɗauki nauyin karatunki, don haka suke yi wa duk wanda ya yi na ɗaya. Ni kuma na ƙara musu da cewa ko da ba su fitar da ke ba, da zarar kin kammala makarantar da kike yanzu, zan fitar da ke waje ki karatu mai kyau. Duk kuwa da bana sha'awar fitar ‘ya'ya mata waje yin karatu, amma ke zan fara kai ki. Ba shiri Huriya ta buɗe baki tana mamakin jin furcin mahaifinta. Affa da gaske? Da girma na zan yi ƙarya? Ta saki cokulat ɗin da Hollandiyan ta rufe baki tana zaro ido kamar zai faɗo. Sai kuma ta raka tsalle ta dire. Affa, I love you! I can't wait! Ki dage da karatu ke dai, Allah ya taimaka. Ina alfahari da ke. Allah ya miki albarka. Ya faɗi da murmushi tare da nuna mata alamar lokaci a hannunsa da babu agogo. Sai ta duka ta ɗauki abin da ta zubar. Ta ce, amin, ina son ka Abba. Na tafi, sai na dawo. Allah ya kiyaye.
Ta kuma amsa da amin. Ta sauka daga matattakala tana haɗa da gudu domin ‘'yan uwanta sun kusa isa gurin bus ɗin da ke kai su makaranta. To, masu saurare, kamar dai yadda Khadija Candy ta ce, wannan share fage ne. Da fatan za ku kasance da ni domin jin mai labarin ya ƙunsa. Mun gode muku da jimirin saurare.